Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Raina Fansa kashi na 5. Ji ta an maka ta da ƙasa har sai ta bugu, wanda hakan ya saka ta ƙwalla ƙara a kuma gurin ta sume. Ji ta ana shafa mata fuska a hankali, ta buɗe idanunta da suka mata nauyi, sai dai cin karo da Ashraf yana murmusa mata, hakan ba ƙaramin kaɗa ta yayi ba. Masoyiyata, ya furta, ita kuma ta miƙe a kiɗime ta fara kallon gurin da take. A nan nake rayuwa a halin yanzu, ba ni da kowa sai ke, domin ni korarre ne daga ahalina. Ina so ki zo mu ci gaba da rayuwa tare. Girgiza kai ta yi tana matsawa baya. Ashraf, ka yi haƙuri don Allah. Zinat, kin san za ki guje ni amma kika fara soyayya da ni. Kin san irin azabtuwar da na yi a sanadiyyar bijirewa umarnin iyaye akan sai na auri zaɓinsu. Ni mutum ce, kai kuma aljani. Don haka aure da kai ba zai yiwu ba. Dole ya yiwu, saboda ke kika janyo ni na ji daɗin tarayya da bil'adama. Ban san kai aljani ba ne, amma da ba zan taɓa tunkararka da soyayya ba. Ƙarya kike yi. Sai da ta toshe kunne don sautin muryar sai da ta karaɗe gaba ɗaya dajin. Gam ta rintse idanunta lokacin ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru cikin kunnuwanta, duk da a toshe suke da hannayenta, amma hakan bai hana ta jin maganarsa ba. Na so na ƙi amincewa da ke, amma kika dage sai mun yi soyayya. Sai na fara son ki har na samu saɓani da ahalina, sannan na gano shirinku a kaina. Duk da ina matuƙar ƙaunar ki, amma ban taɓa bibiyar ki ba. Sai da kika fara bayar da jikinki ga ɗa namiji. Jin haka ya saka ta buɗe ido, ta kuma kafe su a kan shi. Kin cuce ni Zinat, kin cuci iyayenki. Burin mahaifiyarki ki yi karatu mai zurfi don ki taimake su, amma ke kuma burinki shine ki zama hamshaƙiyar mai kuɗi wadda za ta riƙa fantamawa. Wannan dalilin ne ya saka kika zama karuwar gida. Ta rasa bakin magana, shi kuma ya ci gaba da faɗin, dole ki shigo duniya ta Zinat, dole ki kasance da ni, ko kuma in mayar da ke cikakkiyar karuwa. Ba zan zauna da aljani ba, kuma makashi. Sai dai ka yi duk abin da za ka yi a kaina, duk da cewa na yi nadama, amma ka ƙi bari na, so kake ka mayar da ni mahaukaciya? Ai tuni ma na mayar da ke hakan. Domin sai na rama abin da kika min, za ki zama karuwa mai tumɓele. Amma kafin nan sai na kawar da ahalinki don kar su ga abin kunya, musamman mahaifiyarki da ita zan fara. Ki je gida Zinat, za ki tarar da gawarta. A'a Ash. Iska kawai ya hura mata ta zube a gurin. Jin rana a saman kanta ya saka ta buɗe ido. Abin mamaki sai ganin ta a bayan hostel ɗin makarantarsu, can wani daji da ba kowa ke zuwa ba. Tunowa da maganar Ashraf ya saka ta zabura ta miƙe a gigice ta gyara hijabin da ke jikinta. Ta fara tafiya da gudu-gudu sauri-sauri. Ba ta bi ta cikin makaranta ba don gudun kar wani wanda ya santa ya ganta. Ta bi ta can bayan Senate Building ta fita. Securities dai kallonta kawai suke yi don ba ta ma musu kama da mai hankali ba. Da ƙyar ta samu Napep ta masa kwatancen gidansu da ke kwanar Jaba. A bakin layinsu ya sauke ta tare da cewa ki bar kuɗin. Kawai ya wuce. Don yanayin layin ya saka shi kasa shiga, don dama ba kowane abin hawa ke iya shiga layin ba saboda baya da kyau sosai. Gudu take tamkar ranta zai fita, burinta bai wuce ta je gida ta hana faruwar abin da ke shirin faruwa ba, domin ta san abu ne da zai iya tarwatsa rayuwar mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Sai dai kuma tana ƙarasawa ta yi tiris ta ja birki a ƙofar gidansu, ganin an fito da makara, wanda ko shakka babu ta san gawar mutum mafi soyuwa a cikin ranta ne. A ƙasa ta zube tana gunjin kuka tare da damƙo ƙasar da ke ƙasa, duk da dattin da ke gurin bai hana ta ɗebo ƙasar ta kalla ba. Zinat, ta ji muryar ƙaninta da ke bi mata, ta ɗago jajayen idanunta tana kallonsa. Ka bar nan Usama, domin na tabbatar ni ɗin a yanzu ba ni da maraba da gawa. Maza da suke a gurin suka fara faɗin ina matan da ke gidan, a zo a shiga da ita. Kar ku taɓa ni, ku bar ni bana so, shine abin da ke faɗa. Har aka shigar da ita.
Kukanta ya karaɗe ko'ina, hakan ya saka Nabiha fitowa daga ɗakinsu ta ƙaraso inda Zinat take. Adda, ta furta tare da fashewa da kuka. Ta zube a gurin. Waye ya kashe Umma? Jin haka ya saka kowa yin shiru, don dama tun da ta yi wannan rotson an fara ƙishi-ƙishin ɗin ta haukace. Ki faɗa min Nabiha, ta furta cikin tsawa. Da asuba ne ta je banɗaki, tana fitowa santsi ya ɗauke ta ta faɗi. Ashraf, me yasa? Ta furta tana hawaye, sai kuma ta miƙe a kiɗime. Da sauri wasu matan suka riƙo ta. Haba ke ko, ina za ki je? Kuna nufin zuwa za a yi a rufe Umma da ƙasa? Shi kenan ba zan sake ganin ta ba, ba zan bar hakan ta faru. Yi haƙuri Zinat, ki zauna, ki yi haƙuri, a yanzu addu'a take buƙata, kin ji? A haka dai suka lallaɓa ta zauna ta ci gaba da aikin kuka. Washegarin rana aka ɗauko Nadiya daga makaranta, ai kuwa kuka ya dawo masu sabo. Duk da babansu ba wani mutum ne mai kula ba, amma wannan karan ya janyo 'ya'yan ranar da aka shafe makoki, ya kuma rarrashe su tare da ba su baki. 'Yan uwa kuwa sun so raba yaran su ɗauka, ya ce sam babu wanda zai ɗaukar masa 'ya'ya, a bar su a nan gida zai zauna da su. Sun san ya faɗa ne saboda jimami, amma kuma su ɗin ma ba su son a raba su. Tana zaune a kan tabarma tana hawaye, kawai ta ji an dafa ta. Ɗagowa ta yi a hankali ta kalli Nadiya. Adda, ke ce babba a cikinmu, a yanzu ke ce a matsayin uwa. Idan kina kuka mu waye zai rarrashe mu? Ta ɗora kanta a kafaɗar Zinat ta fashe da kuka. Ita ma kukan take, babu abin da za ta yi banda kuka. Don tuni ta fara rera nata. Lokacin Nabiha ta je kasuwa ta ɗan siyo musu abubuwan da babu. Yaro ne ya shigo gidan ya faɗa cewa ana sallama da Zinat, jikinta gaba ɗaya babu ƙwari. Haka ta kalli yaron ta ce, in ji wa? Cewa ya a ce miki Mustapha ne. Kallon Nadiya ta yi sannan ta kalli yaron. Ka ce masa ina zuwa. Yana fita ta miƙe, ta je ta wanko fuskarta. Gogewa kawai ta yi sannan ta fita. Barka da fitowa. Abin da ya faɗa kenan yana washe mata dafaffun haƙoransa. Wani yawu na takaici ta haɗiye. Ba ta son kula Mustapha, amma kuma a yanzu ba ta son wulaƙanta kowa, musamman da take cikin matsalar nan. Ita kowa ma tsoro yake ba ta. Zinat, ya ƙarin haƙuri? Alhamdulillah, ta furta a sanyaye. Allah ya ji ƙanta ya jaddada rahama a gare ta. Amin, na gode. Shiru ne ya ɗan gitta tsakaninsu kafin ya ce, daman na zo ne in ƙara yi miki gaisuwa, zan wuce gurin aiki ne. Kallon shi tai sai kuma ta basar. Ai da yake na samu aikin masinja a wata ma'aikata. Yanzu na bar aikin ɗinkin takalmi. Ji tai wani malolo ya zo ya tsaya mata. Tabbas sai yau ta tabbatar da Mustapha ya gama raina darajarta. BUK fa take. Amma wai dan ya raina mata wayo shine yake son ta. Kina tunanin akan wannan ta dakan ko? Saboda ba zaɓin ki ba ne. A zabure ta juya, kawai ta gan shi gab da ita. Yana mata wannan murmushin da ya saba. Da sauri ta ɗan ja baya, Mustapha mamaki ya cika shi. Shi yasa na ce ki zo mu zauna. Ni ne daidai ke Zinat, arziki ba wanda ba za ki samu ba. Ga kuma ina da kyau. Duk da cewa ke kyau ba abu ne da ya dame ki ba. Ka fita daga rayuwata don Allah. Ta furta tana ƙara ja da baya. Gani ta ya ɓace, sai jin shi ta ƙara yi a bayanta yana faɗin, yanzu aka fara wasan, dole ki so ni saboda ke kika fara koya min son ki. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ka kashe min mahaifiya kuma ka yi tunanin zan so ka, ni kuma? Ta ji Mustapha ya faɗa a tsorace. Kallon shi take ta ga, eh, Mustapha ne a yanzu. Ajiyar zuciya kawai ta sauke. Kafin ta juya da sauri za ta yi gida, kawai ta ji ya ce, sauran ma suna nan zuwa, sai na kashe kowa naki. A zafafe ta juyo ta kuma kai masa naushi a fuska. Mutane da ke gefe sai lokacin suka taso da sauri, Mustapha kuma ya sunkuya ƙasa don hancinsa tuni ya ɓalle da jini. Ciwon haukan ya motsa kenan, ke wuce gida, shine abin da ake ta faɗa. Ita kuma ta tsaya tana kallon Mustapha da aka bawa ruwa yana wanke jinin. Lafiya? Nabiha ta sauka a napep ta ƙarasa gurin tana tambaya. Kuka Zinat ta fasa, da ƙyar Nabiha ta ja ta suka koma cikin gidan. Nabiha, ta furta tana rungume ta tare da fashewa da sabon kuka. Mu je ciki, Nabiha ta faɗa tana jan ta cikin gidan.
Don Allah ku daina barinta tana fitowa, don idan ta yi wa wani ya ƙyale, wani ba ƙyalewa zai yi ba. Nabiha dai bata ce komai ba, ta ja hannun Zinat suka shiga gidan. Suna zuwa tsakiyar gidan ta sake ta, tare da kallon ta rai a ɓace. Haba Adda Zinat, ya kamata ki haƙura da fita. Mun samu muna ɗan shawo kan baba, ke kuma kina ƙoƙarin jawo mana matsala. Kin dai san ba cikakkiyar lafiya ne da ke ba. Hawaye cike da idanunta ta ce, kenan ke ma kallon mahaukaciya kike min, Nabiha? To haka ne mana, tunda dai ga zahiri, mai hankali ai ba zai riƙa irin haka ba. Haba Nabiha, me ya hakan? Ai bai kamata ba, cewar Nadiya ta fito daga ɗaki. Kamar ya kenan, kar fa ki min rashin kunya. Ke yanzu me kika yi? Haka ya kamata ki yi wa yayarki magana? Ko babu komai ai ita ɗin ‘yar uwarki ce. To kin san me ta yi kuwa? Kin san jama'ar da ta tara mana a waje kuwa? Shi ne ya aika ta zo, kuma ko ma fita ta yi don kanta, wanda ya girme ka ai ya girme ka. Idan ba mu haɗa kanmu ba yanzu, yaushe za mu haɗa? Hannu Zinat saka ta goge hawaye da suka kwaranyo mata, sannan ta wuce ɗaki. Gaskiya ba ki kyauta ba. In mutane sun kira ta da wannan sunan, ai ke bai kamata ki kira ta ba. Don Allah ya isa haka. Ta wuce zuwa ɗan madaidaicin ɗakin da suke ajiye kwanukan abinci. Kuka sosai take tana zaune a gefen katifarta. Ta saka kanta cikin gwiwoyinta. Adda, don Allah ki yi haƙuri. Nadiya ta faɗa tana zama gefen katifar. Ɗagowa ta yi ta kalle ta ce, ba ina kuka ne saboda abin da ta faɗa ba, ina kuka ne saboda halin da nake ciki, Nadiya. Ko mene na san ni ce na jawo kaina. Ki faɗa min menene yake faruwa ne? Waye Ashraf? Shigowa Nabiha ta yi, ranta a ɓace sosai. Ta ɗauki Alƙur'ani ta zauna a gefe ta fara karatun. Jin Zinat na bayar da labarin ya saka ta dakata. Daman ba a fili take ba bare su gane ta tsaya. Sai dai har ta dasa aya sannan ta ce, akwai matsala kuwa. In kuwa haka ne, lallai so yake ya haukata ki, ko in ce so yake ki zama mahaukaciya a idon duniya. Amma kin tafka babban kuskure, Zinat. Gashi mun rasa Umma ta sanadin haka. Zinat, Umma ta yarda da ke sosai. Ta san ba za ki taɓa ba ta kunya ba, amma sai gashi dalilinki ta rasa rayuwarta. Daman ni ƙawayen nan naki sam ba su man ba. Kin ga kenan alhakin mutuwar Umma yana kanki. Wai Nabiha, mene haka? Me yasa ba za ki bari mu samo mafita ba? Kin zauna sai wasu maganganu kike. To don me ba zan yi maganganu ba? Ta furta tana miƙewa tsaye. Batu ake na rayuwa fa. So kike mu salwantar da rayuwarmu ne? To ba shine na ce ki tsaya a nemi mafita ba? Ko hayaniyar da kike ita ce za ta fidda mu? To shikenan, meye mafitar? Tunda ya kashe Umma, kina tunanin mu za mu tsira ne? Daɗina da ke baki da lissafi, amma ai kin san babu abin da ya fi ƙarfin Allah. Eh haka ne, kin san dama ba zan tona asirinta ba, amma dai ina jin zafin abin, kuma ba zan bar faɗar ita ce ta ja mana ba kawai saboda son duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suka jiyo daga waje, don haka gaba ɗaya suka yi ƙofar da sauri. Lafiya Usama? Suka tambaya suna kallon shi, shi kuma hannunsa a ka yana salati. Zinat dai gabanta banda bugawa babu abin da ya Kai da Allah ka faɗa mana, ka zauna sai salati kake yi, kana ƙara faɗar mana da gaba. Mota ce ta kaɗe Yusuf, an tafi da shi asibiti, kanshi ma ya fashe. Jin haka ya saka suka ɗau salati, babu shiri suka kulle gidan gaba ɗaya suka yi asibiti. Ga baban nasu ba su san inda ya yi ba. Suna zuwa aka tabbatar musu da Yusuf ya rasu tun kafin a kai shi asibitin. Don daman gawarsa aka kawo musu, mai motar kuma ya tsere. A take Zinat ta sume. Kuka sosai take lokacin ta buɗe ido ta ganta kwance a kan gadon asibiti. Nadiya na zaune a gefe tana goge hawaye. Da gaske Yusuf ya rasu? Kuka Nadiya ta saki ta rungume Zinat, hakan ne ya tabbatar mata da ba mafarki take ba. Bata yadda ta zauna ba, dole suka bata sallama. Duk da a lokacin akwai zazzaɓi mai zafi a jikinta. Ko tantama bata yi ba, ta san Ashraf ne ya raba Yusuf da duniya. Amma 'yan uwan baba sun dangana hakan da sakacin shi, saboda fita yake sai kuma sanda ya ga dama yake dawowa, musamman a yanzu da ya ga babu ran Umma. Dama ita ce suke yawan faɗa a kan cacar, to kuma yanzu babu ita. 'Yan uwan Umma kuwa tsalle suka yi suka dire kan sai sun tafi da yara.
Shi kuma ya ce ba uban da ya isa ya ɗaukan masa 'ya'ya, saboda ai ba su san ciwonsu ba, sai yanzu za su riƙa nuna iko da su. Haka dai suka sha faɗa sosai, har ma suka ce ko wani abu ya faru kar a neme su, tunda ya nuna ba su da iko a kan yaran 'yar uwarsu. Shi kuma ya ce ya amince. Tana matuƙar bani tausayi, ya furta yana kallon Auwal. Wallahi mamaki kake bani Musti. Kamar wani wanda ba shi da zuciya, yarinyar nan babu wulaƙanci da cin fuskar da bata yi maka ba. Bana manta akwai ranar da ta ce ita gara ta riƙa kallon fuskar alade a kan taka. Amma shi ne yanzu da ta ƙare mata take kula ka. Har yanzu Zinat bata ce tana so na ba, kuma ni ina ƙara son ta ne a ko da yaushe. Ai ko ba a gidan nan ba, dan ba zan yadda ka kawo min mahaukaciya gida ba. Jin muryar mama kamar daga sama ya saka duk suka kalli inda amon muryar take fitowa. Daga ɗakin da suke girki ta fito, wanda gaba ɗaya da langa-langa aka yi shi. Amma mama, bai kamata ki yanke wannan hukuncin ba, Mustapha ya magana cikin kwantar da murya. Na yanke, kuma ban ga uban da zai saka in janye ba. Yarinyar nan har haɓo ta yi maka. Mace mahaukaciya za ka kawo mana a matsayin suruka. Zinat ba mahaukaciya ba ce mama. Dakata Mustapha, ta yi saurin tsayar da shi. Macen da take tumbele take haukan da har ana riƙe ta, ita kake son ka aura? Dama an ce so hana ganin laifi. Da alama dai baka gano illar auren mahaukaciya ba, tunda ka san dai ba a taɓa zama tsakanin mai hankali da mara hankali. Ko kana so ka faɗa min cewa nishaɗi ne yasa take hauka? Mama, ni har yanzu ban gaskata ba, domin wani abin da ta yi za ki ga a take ta yi nadama. Ba na raba ɗayan biyu, ko dai turi aka yi mata ko kuma aljanu ne suka taɓa ta. Ab, ana nan dai. Haukan dai take, to wallahi baka isa ba. Ko Zinat ƙalau take ba zan iya haɗa zuri'a da ita ba. Mahaifinta riƙaƙƙen ɗan caca wanda kaf faɗin unguwar nan babu wanda bai san irin rashin kamun kai irin na mahaifinta. Ganin dai mama na ƙara janyo wani abin daban ya saka shi tsuke bakinsa ya yi shiru. Ɗan caca ɓarawo ne. Jin haka ya saka shi juyowa ya kalli yaran, wanda su ma ganin ya juyo suka tsere. Ya danna musu ashar tare da faɗin ‘yan ƙwal uba, iyayenku ne ɓarayi marasa tarbiyya, cewar Baba lokacin yana ƙoƙarin saka kai cikin gidan nashi. Barka ma dai Malam Idi. Kallon saurayin yayi sannan ya ce malam kuma ɗan nan, ai ni ko a sahun ɗalibai ba zan fito ba bare kuma malamai magada annabawa. Girgiza kai yayi sannan ya ce ai ko ilimin bai kai ka ba, furfurarka ta kai ka. Kayya kira ni dai da Idin dai zai fi. Murmushi yayi tare da faɗin daman ina so na ɗan yi maka magana ne akan abin da yake faruwa kwana biyu a gidan nan naka, wanda har 'yan unguwa sun fara mita a kai. Ba dai Zinat ta sake yin wani abu ba. Yau ma kamar kullum ta samu mutum ta jefe da dutse. Ɗazun nan ƙofar gidan nan naka cike yake da mutane. Ina ganin ku kai ta asibitin mahaukata ko kuma ka daina bari tana fitowa. Kai baba ya gyaɗa tare da faɗin na gode yaro, insha Allah za mu san abin yi. Daga haka ya saka kai ya shige cikin gidan. Ka daina bibiyar ahalina na faɗa maka. Wallahi ni ma idan na samu dama zan kashe ka Ashraf. Shine abin da ya ji tana faɗa lokacin da ya shiga. Nadiya ta riƙe ta sosai, Nabiha kuma tana karatun Alƙur'ani. Kallon Ashraf take wanda ita kaɗai ke iya ganin shi yana tsaye jikin ɗakin Baba. Ya harɗe hannayen shi a ƙirji. Zinatu, abin da ake faɗa dai gaskiya ne, kin haukace Zinat. Baba ya furta yana tafa hannu yana salati. Baba, ni ba mahaukaciya ba ce wallahi. Ga Ashraf ɗin nan, shi ne yake neman haukata ni Baba. Ta furta tana nuna gurin. Ya kalla bai ga komai ba. Ya yi murmushi tare da faɗin ke Nadiya sakarta. Baba, idan na sake ta tana ƙoƙarin gudu fa. Kin gani ko Zinat, wannan kaɗan kenan daga abubuwan da na shirya yi maki a rayuwa. Ke masoyiyata ce, ba kuma zan ja ki da ƙarfi ba. Da kanki za ki biyo ni mu yi rayuwa tare. Ɓat ya ɓace. Ai kuwa ta saki wani marayan kuka. Ga shi dama ita ba mace ba ce mai son addu'a. Hasali ma ita tun tana ƙarama take gudun Islamiyya. Da ta girma ba ta canza zani ba. Tana ganin 'yan uwanta na zuwa amma ita ta ƙeƙashe ƙasa. Ita dai burinta bai wuce ta fantama ba. Babu yadda Baba bai yi ba kan su je asibiti amma sam ta ƙi yarda, domin kuwa ta san ciwonta ba na asibiti ba ne. Shiru ya yi na wasu daƙiƙu kafin ya ce gaskiya kin yi kuskure Zinat.
Na sani Mustapha, tabbas na san abin da na aikata ban kyauta ba. Akwai wani malami da ke can wani gari mai suna Roni nan gaba da Kazaure kaɗan. Na san daga nan awa 2 za ta iya kai mu. Idan har Baba zai yarda zan ɗauke ki na kai ki a yi maki addu'a. Na gode Mustapha, kai mutumin kirki ne. Duk da irin abubuwan da na yi maka, amma hakan bai saka ka rabu da ni ba. Soyayyar gaskiya nake miki Zinat. Kin ga soyayyar gaskiya ba taɓa disashewa ba. Murmushi ta yi kafin ta ce, idan har na samu lafiya daga wannan ciwon, to ba ni da miji na aure da ya wuce kai. Zinat, da gaske kike ba mafarki ba nake? Kai ta gyaɗa tana kuma rufe fuska alamar kunya. Daman daidai shi nake so ki aura. Talaka matsiyaci. Amma sai dai ban so kika samu wanda ya fi ahalinki arziki ba. Duk da talaka ne, amma a hakan sun fi ku samu. Miƙewa ta tana kallon Ashraf da ke gabanta. Lafiya kuwa Zinat? Ashraf ta furta idanunta cike da ƙwalla. Kai wani irin mugu ne. Zinat, ki yi addu'a, ya furta yana kallonta. Ita kuma idanunta suna kan Ashraf. Ki shiga gida Zinat, za ki ga na kashe mutum na gaba. Jin haka ya saka ta juya da gudu zuwa gidan. Shi kuma Mustapha da sauri ya bi bayanta. Tana shiga ta tarar da Nabiha na gyara wuta. Lafiya kuwa? Nabiha ta furta tana kallonta. Ita kuwa ta kasa cewa komai. Kawai ta faɗa ɗakin. Ƙara ta ƙwalla, hakan ya saka Nabiha shigowa da sauri. Ai kuwa ta yi baya tana nanata salati. Nadiya ce a kwance cikin jini. Shikenan mun shiga uku. Nabiha ta furta tana fashewa da kuka. Da sauri Zinat ta ƙarasa gaban Nadiya ta ɗago tare da rungume ta tana sakin kuka mai ƙona zuciya. Sai kuma ta saki gawar Nadiya. A fusace ta miƙe tamkar mahaukaciya. Fuskarta gaba ɗaya a wanke da jini. Cikin ɗaga murya ta ce, me yasa ba za ka kashe ni ba? Ni ce na maka laifi amma kuma dangina kake yi wa ɗauki ɗaiɗai. Bayan ƙawayena da muka aikata maka laifi ka kashe su. Me yasa ba za ka haƙura ba? In kuma fansa kake so, ka kashe ni mana. Amma ka daina kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Ke abar ƙaunata ce. Ko kin manta yanda kika riƙa nuna min soyayya? Har kuka kika saka ni a kanki. Shi yasa ba zan kashe ki ba. Amma ki sani zan ta kashe kowa naki har sai da kanki kin ji kin tsani duniya, har sai da kanki kin kashe kanki saboda tsanar kanki. Ba na so mutuwarki ta rataya a kaina. So nake ki kashe kanki, ki dawwama a baƙin ciki duniya da lahira. Ta ji sautin muryar shi wanda wannan karan bai bayyana a gabanta ba. Kenan ba sona kake ba. Kenan fansar ce har ta koma kan mutanen da ba su da laifi. Ina son ki mana. Sai dai kuma ke ba so na kike ba. Kin tura min baƙin ciki da ba zan taɓa mantawa ba Zinat. Wannan dalilin sai da ya sanadiyyar rabuwar kan ahalina. Mahaifiyata ta rasa ranta saboda baƙin cikin na mata bore na fara soyayya da bil'adama. To ke wace ce da ba zan ɗauki fansa a kanki ba? Yadda na rasa kowa sai na tabbatar da ke ma kin rasa. Mugu azzalumi. Ke ce muguwa Zinat, domin ke kura ce da fatar akuya. Ji ta wani jiri na ɗibar ta, a take a gurin ta zube. Haba, sai ka ce wanda hau ya faɗawa mutuwa akai-akai. Sautin da kunnuwan Nabiha suka jiyo mata kenan lokacin da ƙanwar mahaifiyarsu ta kasa riƙe abin da ta yi wannan furucin a tsakar gida na zaman makoki. A hankali Nabiha ta ɗago rinannun idanunta ta kalle ta, sannan ta kwanta kawai ta ci gaba da shashsheƙar kuka. Bayan kwana 7. Zinat tana kwance tana ta aikin kuka don tun bayan rasuwar Nadiya ba ta da wani aiki da ya wuce wannan. Baba ya yi nasihar, ya yi faɗan, amma har ya gaji ya zuba sarautar Allah ido. Sai dai dalilin wannan bala'in da ya saukar musu sai ya zama hanyar shiryar shi ma. Ganin a cikin watanni da ba su gaza 5 ba ya rasa mata da kuma yaransa 2. Yanda yanzu kam sai ya ajiye harkar caca ya kuma fara laluben aikin da zai riƙa yi don rufawa kai asiri. Sai dai kusan kwana 2 kenan yanda ake fita haka yake dawowa. Ga shi gidan babu abinci. Ɗan abin da ya rage shi aka ƙara a rasuwar Nadiya. Zinat, Nabiha ta furta lokacin da ta zauna a gabanta. Dagowa ta yi da idanunta wanda suka ƙanƙance sosai ta kalli Nabiha. Zinat, ya kamata ki dangana mu miƙa Allah lamuranmu.
Ko ni yanzu ina jin babu daɗi kan abin da na yi maki. Yanzu abin da kika min har zai zauna miki ba mutuwar Nadiya ba? Waye ya kashe Nadiya? Ko ma dai wane ne shi da Allah, tunda dai babu wani abu da ta yi masa. Kuma kin ga dai har yanzu 'yan sanda suna ta bincike, har yanzu babu wani suspect ba. Ga shi babu wata alama da makashin ya bari. Zinat, ni bana wuce ɗayan biyu, wannan saurayin da kika yaudara ne. Shiru Zinat ta yi kafin ta ce, shi ne, saboda ina waje ya faɗa min cewar ya aikata haka. Nabiha, tsoro nake, ina matuƙar tsoro, in ji kamar na gudu. Guduwarki ba ita ba ce mafita, domin babu abin da za ta goge daga shafin ƙaddararmu. Kenan in zauna in ta ganin wannan mugun ɗanyen aikin? Nabiha, ba zan iya ba. Za ki iya, kuma za mu nemi mafita. Gaba ɗaya suka mayar da kai ƙofa don ganin wanda ya furta wannan furucin. Zinat miƙewa ta yi cikin tsananin mamaki, don bai taɓa shigo mata ɗaki ba kai tsaye haka. Gidan ma sau ɗaya ya taɓa shigowa dubiya, sai kuma lokacin da aka yi rasuwa ya shigo tare da mutane aka yi ta'aziyya. Kamar ya san me take tunani ya ce, ki yi haƙuri, na shigo miki kai tsaye babu iso, Usama ne ya yi min iso, sai kuma na ji wannan maganar da na kasa daurewa. Dukkansu sun yi shiru kamar wanda ruwa ya cinye. Don Allah, ku ɗan fito tsakar gida mu yi magana. Bai jira abin da za su faɗa ba, ya juya ya fita. Ajiyar zuciya Nabiha ta sauke bayan ta gama jin bayanin Mustapha. Amma wannan abin tamkar saka kanka ne a haɗari, Mustapha. Ba haka ba ne Nabiha, mafita muke nema, kuma ni ina ganin yanda nake son Zinat zan iya bayar da rayuwata a kanta. To yanzu yaushe kake ganin za ku tafi? Da zarar Baba ya amince ni a shirye nake. Ni ma a shirye nake, ta faɗa tana goge hawaye. To shi kenan, ki shirya zuwa jibi za mu tafi har Nabiha. To shi kenan, Allah ya kai mu ya kuma sa mu samu nasara akan wannan bala'i da ya tunkaro mu. Amin ya Rabbi. Ko da Baba ya dawo suka sanar masa, ya ji daɗi sosai. Ranar dai garin kwaki suka sha, ko shuga babu, saboda babu abin da za a dafa. Nabiha kuwa sam ba ta yi barci ba, ta yi ta jera nafiloli. Ganin haka ya saka ita ma Zinat ta samu ta yi raka'a biyu sannan ta bi katifa, duk da ba bacci take ba, don tana tsoro ta kwanta wani abu ya faru. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta dai, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.